Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi liking, ya subscribe, ya yi sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar U Today, inda suka kawo labarin cewa Shiba Army fa suna matuƙar ƙoƙari, inda suka yi burning na kusan 202 million Shiba Inu a 24 hours. Hakan yake nuna cewa su ma fa Shiba Army suna taka rawa a cikin burning da ake yi na shi Shiba Inu ɗin, inda har burning rate ɗin ya tafi ya kai kusan 1433% a cikin wannan 24 hours ɗin. Hakan yake nuna cewa su ma Army ɗin fa suna matuƙar taka rawa a cikin abin da ya shafi burning na shi coins ɗin nan. Sai kuma nan inda yadda ya kasance yanda Shiba inda burn rate ɗin ya tashi a 24 hours ɗin, inda hakan yake nuna cewa eh, an jajirce, kuma mun je mun leƙa mun gani cewa da gaske ne ana yin burning na wannan coins ɗin da ake ga cewa wannan burning ɗin da ake yi fa ba ƙarya ba ne. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa wannan mai riƙe, wannan matashin yaro Justin Sun, wanda ya kafa wannan founder na Tron ɗin, kuma mai riƙe kuma mai kamfanin mai wannan exchange ɗin ta Huobi, ya fito ya bayyana cewa wannan jita-jita ne dangane da ake maganar cewa ita kamfanin wannan exchange ta Huobi ɗin tana neman masu sa hannun jari don farfaɗo da kuɗinta, inda ya bayyana cewa wannan ɗin ƙarya ne kawai dai, April Fool ne ake yi wa mutane wannan, kamar April Fool wani wasa ne ko kuma wani tsokana ne kawai na April Fool, wadda wannan ɗin kenan ƙarya ne. Ya nuna cewa kan ita wannan exchange ɗin tana da kuɗinta a ƙugunta. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa whales fa sun kwakwashi Shiba Inu, inda har wannan adadi na Shiba Inu ya motsa, wadda wannan yake nuna cewa sun shigo sabon wannan watan da ƙarfi, cewa fa whales ɗin sun farka sosai sosai, inda suka zo suka kwakwashi Shiba Inu. Hakan ya jawo ma har coins ɗin ya ɗan motsa, kuma ma'auni na su whales ɗin ya kai 228% a wannan sabon watan. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa wannan Doge founder ɗin ya fito ya yi cikakken bayani dangane da matsayinsa da alaƙarsa yanzu da wannan coins na Doge ɗin, inda ya fito ma har ya bayyana adadin abin da yake da shi na Doge ɗin, inda ya ce shi yana riƙe da Doge ɗin ne ba wani mai yawa ba. Ma'ana kenan ba wai ya yi uwa ya yi makarɓiya ne, ba wai shi ne yake riƙe yake jujjuya coins ɗin ba. Ya nuna shi ma fa coins ɗin kaɗan kaɗan ne a hannunsa, sai dai kuma kamfanin Doge ɗin ba a san nawa ne da ita take riƙe da shi ba. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa community na Doge fa sun nuna, sun bayyana suna so wannan kamfani na Burger King ɗin, wannan kamfanin nan na ƙasar Ingila, sun nuna buƙatar su da ya karɓi Doge a matsayin payment, wadda shi wannan kamfanin ya yi wani tweeting ya nuna yana son wannan coins na Doge ɗin, wadda a baya ai ya yi accepting na Shiba Inu da Bitcoins a matsayin payment na kamfanin, wadda hakan ya saka su ma community na Doge ɗin suka farka, suke neman wannan kamfanin da ya fara karɓa, wadda wannan ko kishi ne ya motsa, wadda dama shi ai Doge suna takun saƙa da su da Shiba Inu ɗin, wadda hakan yake nuna ko kuma su ma kishin ne ta motsa suke neman a karɓi nasu coins ɗin. Sai dai kuma ita ma kamfanin ta Burger ɗin ta nuna interest nata a kan shi coins ɗin na Doge. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa ko Bitcoin zai iya kaiwa $1,000 a satin nan da za a shiga, wadda yanayin pattern ɗin da yake nuna cewa fa in har aka ci gaba da siyar da coins ɗin, ba lalle ba ne ya kai wannan $30,000 ɗin. Idan har kuma an shigo, in kuma har masu siyan coins ɗin buyers sun shigo kasuwan, to akwai yiwuwar coins ɗin ya kai wannan matakin, wadda ga yanda chart ɗin ya nuna, inda coins ɗin ya ɗan motsa da kusan 0.54% a 24 hours, wadda yanayin pattern ɗin yake nuna cewa fa idan har buyers suka ci gaba da shigowa kasuwan, to akwai yiwuwar coins ɗin ma ya yi ƙasa ma, ba ma ya tashi ba. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa wannan Coins na Baby Doge ɗin suna ƙoƙarin wani massive burning da za su yi, inda yanzu ma a yanzu hakan ma sun yi burning na kusan trillions na shi wannan Baby Doge ɗin, wadda wannan duk baya rasa nasaba. In ka ji ana ta burning, ana so a rage supply na coins ne wajen coins ɗin ya yi daraja ya motsa. Sai kuma nan inda Olajide ya ɗan yi ƙarin haske a kai. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa ko coins na Doge zai iya kaiwa 0.08 a nan da ba da jimawa ba, inda su analyst ɗin suke nuna cewa akwai yiwuwar coins ɗin ya kai hakan fa, don ganin yadda coins ɗin ya ɗan taso da ƙarfi kuma yake motsawa. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan kamfanin na Robinhood su ne suke holding na kusan kwata na circulating supply na coins na Doge, wanda shi wannan trading platform ɗin akwai holders wanda suke holding kusan 24% na wannan coins ɗin, wadda hakan yake nuna cewa kwastomomin su suna holding na Doge ɗin sosai. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa wannan katafaren exchange ɗin ta Huobi ta yi partnership da wannan kamfanin na Gala Games don su yi developing na Web3 ecosystem. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan kamfanin, wannan project ɗin na Evernode wanda aka gina shi a kan Ripple Ledger, sun kirayi users da su participating a cikin wannan smart contract testing ɗin, beta testing ɗin da za su yi. Sai kuma nan inda Cryptopolitan ɗin suka kawo labarin cewa crypto ATM na cryptocurrency fa yana yin ƙaranci, inda shi kuma Bitcoin yake ƙara watsuwa a duniya, wadda ake ganin hakan kaman bai kamata a ce kuma abun yana ƙara karɓuwa, shi kuma ATM ana cire kuma ATM na Bitcoin ɗin ba, wadda wannan baya rasa nasaba, wanda an cire kusan ATM mashin 3,000 a 'yan watannin nan da suka wuce, wadda wannan kamar su a Latin America da sauransu an ta zuwa ana cire wanda aka kafa su ba bisa ƙa'ida ba, wadda wannan ɗin ya kamata a ce yadda coins ɗin yake karɓuwa, ya kamata a ce shi ma wannan ɗin yana karɓuwa. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan kamfani na Yuga Labs sun samu sabon CEO, inda ya zo shi ya tarar da shari'o'i a kamfanin sosai sosai, wadda ana ganin amma yana da ƙwarewa a kan harkar technology da entertainment, mai suna Daniel Aledri, wadda wannan ɗin akwai yiwuwar shi wannan CEO ya taka muhimmiyar rawa a kamfanin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan hamshakin mai kuɗin Elon Musk ya bayyana cewa ya buƙaci da a kawo ƙarshen wannan case ɗin da ake yi na 258 billion na dala na Dogecoin ɗin nan da ake, wadda wannan tsohuwar ƙara ce an yi ta tun shekarar da ta wuce ne a watan June, inda ya nemi a kawo ƙarshen ƙaran, wanda su lauyoyin masu ƙaran har yanzu sun kasa ba da wata hujja. Sai kuma inda Cryptopolitan ɗin suka kawo labarin cewa wannan fa alƙalin nan na America har yanzu fa ya dakatar da wannan cinikin na kamfanin Binance da Voyager na dala biliyan 1 nan da ake, wadda har yanzu dai an tsaya cak. Har yanzu dai shi alƙalin bai fito ya yi wani ƙarin bayani dangane da abin da ya ce, wadda sun bayyana cewa dama suna yin bincike, kuma har yanzu bai fito ya yi bayani ba. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa China ta soki tsarin bankin America sakamakon yadda bankin yake ƙoƙarin ginuwa da yadda bankin yake, wanda tsarin bankin yake tambaya dangane da tsarin cryptocurrency, wadda suna ganin cewa banki ya shiga cikin harkar cryptocurrency wannan ɗin akwai risk a ciki, ba mafita ba ne. Wadda ita kuma ai China da ta ƙi karɓan harkar cryptocurrency, wanda yanzu kuma take bayanin cewa a karɓi harkar sosai sosai, amma kuma ta nuna cewa shigan tsarin banki cikin harkar crypto ɗin wannan ɗin ba mafita ba ne, wanda har hakan ya sa suke sukan bankunan American dangane da yadda aka yi ta samun matsaltsalu a tsarin bankunan. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wanda suke users na cryptocurrency sun kai 150 million a America, a ƙasar India, wadda kuma sakamakon wani report da kuma NASSCOM suka fito da shi, sakamakon haraji da 60% da aka samu na haraji na highest na haraji, akwai wasu kamfani na Web3 wanda suke ƙoƙarin fara kusan 450 wanda suka yi rajista a wajen ƙasar, wadda kenan da a ce yanzu har yanzu ita ƙasar ba ta ƙara haraji ba, Akwai yiwuwar da yanzu kenan users na cryptocurrency a ƙasan sun ma zarce wannan adadin da ake gani ɗin. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa Bitcoins da Ethereum fa sun tsira daga wannan ƙarar da ake yi na Commodity and Future Trading Commission, wadda da an yi tsammanin cewa idan har aka fito da wannan zancen na ƙaran da ake na ita wannan katafariyar exchange ɗin ta Binance da kuma ita CEO nata CZ, hakan ana tsammanin cewa hakan zai taɓa cryptocurrency ɗin, akwai yiwuwar coins su dawo baya, wadda kuma aka samu dai aka tsira. Ethereum da Bitcoins ɗin dai ba su yi baya ba, kasuwan dai ta ɗan ci gaba da motsa. Sai kuma nan inda The Crypto Basic suka kawo labarin cewa Shiba Inu yana daga cikin cryptocurrency ɗin da aka yi googling nashi a ƙasar America a watan March ɗin nan da ya wuce. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa da wannan lauya na Ripple, John Deaton, ya fito ya bayyana wasu muhimman sakamako da za su iya masu fa'ida ga masu holding na Ripple, wadda wannan ɗin kamar yana ƙara wa masu holding na Ripple ɗin karsashin cewa akwai yiwuwar su samu riba. Sai kuma nan inda The Crypto Basic suka kawo labarin cewa wannan kamfani na Robinhood Trading ɗin ya trading platform na Robinhood ya fito ya bayyana cewa ya yi highlighting na cewa Cardano fa ADA Cardano yana daga cikin coins ɗin da suka motsa a cikin wannan satin sosai sosai, wadda har coins ɗin ya ɗan bada riba da kusan kaso 10, wadda hakan wannan ci gaba ne, yana nuna cewa coins ɗin fa yana ɗan motsawa. A nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya like, ya subscribe, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Mun gode, a huta lafiya, sai an jima a cikin wani shirin.